Matsalar da muka karanta ta satin da ya gabata, wato matsala ce mai muhimmanci a kasuwanci, wanda kuma ba mu gama karkare ta ba. Akwai abubuwan da ya kamata mu karkare su. Wato matsalar iƙala, abinda ake cewa iƙala, ka sayi abu ka canja ra'ayi, daga baya ka dawo, yaya hukuncin wannan yake a shari'a? Mun dai gama ganganun da Imamu Malik rahimahullah ya kawo, kuma iƙalan nan tana iya zuwa daga shi mai kaya ya sayar maka ya canja ra'ayi, tana iya zuwa daga shi mai saye, ka sayi abun kuma ka canja ra'ayi. Dangane da mai kaya, matsalar ta ɗan fi sauƙi, ba a yi cece ku ce da yawa ba. Na sayan maka da wannan abun kuma na dawo daga baya na ce da Allah ina son ka dawo min da kayana, kai kuma ga kuɗinka. Kun gane ai. Dangane da shi mai wanda ya sai da kaya, wato matsalar tana da sauƙi. Kila na sayar maka wannan wayar, kila ina cikin wani hali ne, ina tsananin buƙatar kuɗi. Yanzu kuma bayan na sayar maka sai na samu kuɗin, zai ga to menene kuma buƙatar amfanin rabuwa da waya, ya gwaran je in dawo da wayata. Kila abin hawa na ne na sayar maka saboda ina da buƙatuwa zuwa ga kuɗi. Bayan na sayar maka kuma sai na samu kuɗi, aka yi min wani biyan bashi ko wani abu makamancin haka, sai na ga to ai ni yanzu ba buƙatar rabuwa da abin hawa na da ne, akwai buƙatar in dawo da shi. Kun gane ai. An zo same ka wani, eh to da Allah wannan abin nan ɗin da na sayar maka ina son in dawo da kayana. Ka saye shi 10,000 daga wajena, to ni yanzu da Allah ga 12,000 ka riƙe ka dawo min da shi. Kun gane ai. Ko kuma shi wanda ya saya, to mu ɗauka mu fara da shi wanda ya sayar ne ya dawo yana son a wannan, yana son a dawo mai da kayansa. Abinda ya sa Imam Malik ya kawo matsalar, duk misalan da ya bayar ya ba da misali ne galibi da bashi. Wannan abin dama bashi na sayar maka. Misali waya ce na sayar maka ita bashi, zaka bani kuɗi na ƙarshen wata. Kila matsalolin kuɗi ne suka taso min, ina da buƙatar kuɗi daga nan zuwa ƙarshen wata, sai na sayar maka zaka bani ƙarshen wata. Ta yiwu kuma yanzu sai na samu kuɗi kafin ma a je ƙarshen wata, sai na ga cewa to wannan cinikin ya kamata in je in warware shi. Ina jin kun fahimta. Na zo na same ka cewa to a warware, amma tun da har na riga na sayar maka ka karɓa, kuma yanzu na zo ina so a warware, to ai kai ma baka bani kuɗi ba. Dan kasancewar cinikin bashi ne shine zai iya sa wani ya ga to dama ai kamar cinikin bai faɗa ba, tunda dama ai shi ma kawai an yi ciniki ne bashi. To tunda ciniki zai iya zuwa kenan ya ce a'a kawai an warware, ko da bashi ne in dai an yi ciniki, ciniki ya riga ya yi. Tunda har ka bada kaya, shi wanda ya saya ya karɓa, to magana ta riga ta nuna, magana ta riga ta afku. Yanzu ka zo kana so a warware, sai ka ɗan bashi wani abu, ya yadda alfarma yayi. Da aka riga aka yi ciniki, ciniki ya faɗa, to duk abin da za a yi alfarma ce. Haka kuma shi wanda ya saya ya dawo ya zo ya ce yana son a warware, bayan kuma an riga an yi ciniki an rabu. Kun san akwai abin da ake ce masa khiyarul majlis. Khiyarul majlis wanda mu a malikiya ba mu karɓe shi ba, amma dai mazhabul jumhur ne, kuma shine zahirin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato khiyarul majlis shine na sai maka da wannan wayar ka saya, nawa ce? 10,000 ce, to ga 10,000 ka bani, na baka waya, amma muna zaune a majalisin ba mu tashi ba. To ina daman ce wani cinikin nan na fasa, dawo min da kuɗi na. Kana da wannan, shi ake cewa mai khiyarul majlis.
Matukar mai saye da mai sayarwa suna nan ba su rabu ba, to suna da zaɓi. Kowannensu, shi mai sayarwa zai ce, a kai, dawo min da kayana, ga kuɗinka. Shi ma mai saye zai ce, a kai, dawo min da kuɗina, ga kayanka. Kiyarul majalis. To a kaga wannan ba khiyarul majalis bane, an riga an rabu. Sannan ba khiyarul gabni bane. Akwai khiyarul gabn, zaɓi na dukan hanci. Na sayi abun na tafi, ya bayyana ƙarara an daki hanci na, an gane, an ninninka mun kuɗin kayan, to ina da zaɓi na ma dawo. Amma an ƙari ne kawai, mujarradin ƙari, ana sai da shi a 10,000 10,000, shi ya sayar mun 11,000, ba da right a shari'a wannan ƙarin 1,000, sai in ƙarin da aka ya haura sulus. Dan suka ce manzo Allah ya ce as-sulus wa sulusu kasir. To inda ya haura fiye da 1/3 kuɗin kayan aka ƙara maka, misali 10,000 ake sai da shi, sai sayar ma 15,000, kaga abin da ya ƙara ma har ya kai rabi. To wannan kana da khiyarul gabn, zaɓi na dukan hancinka da aka yi. In ma bai karɓa ba, shari'a za ta abin nan ɗinka. Akwai khiyarul aib, wanda shi kuma za mu zo kansa. Ka sayi abin, wani aibi ya bayyana, wanda za mu zo kansa a gaba. To shi wannan ba zaɓin komai ba ne. Kun gane a kenan ba ka da wani zaɓi. An yi ciniki, ciniki ya faɗa, an rabu, kun rabu, kai da ka saya da shi mai sayarwa da wanda ya saya sun rabu. Yanzu sai ɗayansu ya dawo yana so a warware wannan cinikin. Kenan shi ɗaya ɓangaren da ya karɓa mai yayi alfarma, dan ya ga dama ya ce a mun yi ciniki mun rabu, ka karɓi kaya, ka ban kuɗi, je ka da Allah, magana ta wuce. Ko mun yi ciniki, a yi ciniki ya faɗa, an sa wa'adin kawo kuɗi, a jira lokaci, amma ni magana wato alfarma yi, alfarma yi. Sawa'un shi wanda ya sayar da kayan ne ya dawo yana so a dawo mai da kayansa, ya dawo da kuɗi, shi mai saye ya yadda, alfarma ya masa. Sawa'un shi wanda ya saya ne ya canja ra'ayi, ya zo wajen mai kaya ya ce ga kayanka, ina so a dawo min da kuɗi, mai kaya ya yadda, alfarma ya yi. To yanzu magana tasa ce, shi ke da magana, to shi zai yi alfarma. To in yayi alfarma, to shine iqala. In kai kuma kana da lada, in kai da kyakkyawan niyya da niyyar lada, to ba wani abu, shikenan, to kawo kayan, ga kuɗinka. Kun gane ai? Ko kuma to shikenan, na yadda na karɓi kuɗi na, ga kayanka, alfarma yayi. To abinda malamai suke cewa, ita iqala hal hiya bai'un am faskhun? Hal hiya bai'un am bai'un sanin kenan, ko kuma faskhun lil bai'? Shin ita ciniki ne na biyu aka kulla, ko kuma ɓata wancan cinikin aka yi na farko? Shine abin da nake so mu tauna shi. Wannan dai shine iqala, warware ciniki. Kun gane? A yi ciniki a warware, yin iqala. Sawa'un wanda mai kaya ne yazo yake so ya dawo da kuɗi, a dawo mai da kayansa, ko mai saye ne yake so ya dawo da kaya, a dawo mai da kuɗinsa, wannan shine mai iqala. To ita iqala ciniki ne mai zaman kansa ko kuma warware cinikin baya ne? Kun gane ai? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Kowane ƙauli kuma akwai ma ya tarattabu alai. Idan ka ce ciniki ne, to yanzu fa duk hukunce-hukuncen ciniki sun yi me? Sun hau kansa. Kiyarul majlis ya shigo. Kun gane ai? In ka ce ciniki ne, kenan kiyarul majlis ya shigo. Don kowane ciniki, inda an ce wannan ciniki ne, to akwai mai kiyarul majlis. In ba mu rabu da kai ba, ina iya kuma ƙara mai warwarewa. Na biyu, za a iya yi a masallaci? Na'am. In mun ce ciniki ne, ba za a iya yi a masallaci ba. Kun gane ai? Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ciniki a ina? A masallaci. Kenan ba za a iya ikala a masallaci ba, alal qawli bi annaha bai'un. Sannan za a iya yi bayan kiran sallar juma'a na biyu? Za a iya yi? Ba zai yi ba. Saboda me?
Allah ta'ala ya ce wazarul bai, fas'au ila zikrillahi wazarul bai. In mun ce kasuwanci ne, duk wa'annan hukunce-hukuncen na kasuwanci sun yi me? Sun hau kai. Idan kuma muka ce a'a, ba ciniki ba ne, ɓata cinikin farko ne, ya halatta a ina? A masallaci, dan ba ciniki ba ne. Ya halatta bayan kiran sallah na juma'a a yi me? A yi, dan ba ciniki ba ne. Kun gane ai? Babu kiyarul majlis, dan me? Dan ba ciniki ba ne. Kun gane ai? To wanne kuka zaɓa cikin biyu?
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.